بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الحبيب المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dr. Gumi, ɗaya daga cikin malaman addinin Wahabiyya, a cikin satin nan a karatunsa da yake gabatarwa na fiƙihu ya bijiro da wato ainihin ya bi ta kan mas'ala auren mut'a, wanda ya yi maganganu masu yawa a cikin wato ainihin bayanan da ya yi ko maganganun da ya duk da wasu wato halinsa ba su cancanci wato ma a tsaya a dube su ba. Wato ainihin ya faɗa daga cikin maganganun da ya yi, akwai maganganun da suka cancanci wato ainihin abu ta kansu, a ce wani abu a kansu, kamar wannan magana.
Meye bambancin mut'a da zina? Domin wani cikin shaƙiyai yake cewa wai musulmi da kun halatta auren mut'a, da ba wani musulmin da zai yi zina a rayuwar shi. Shi kuma jin da hankalin shi zo. Eh, to ai zina ita mai ce daman, ai zina ita ce mut'an, ko ba haka ba ne?
Babu shakka wannan magana wato ainihin a fakaice cin mutunci ne ko mummunan magana ce ga Imam Ali alaihi salam, saboda wanda asalin wanda ya wannan magana, wanda ake danganta masa wannan magana, alal aqalli wato ainihin Imam Ali alaihi salam ne wannan magana, kamar yadda Ibn Jurayj ya ruwaito wato ainihin a cikin littattafan su, ba wai a littattafan Shi'a kawai ba. Ya zo a cikin Musannaf na Abdulrazzaq, kuma da irin su tafsir Ɗabari da littattafai masu tarin yawa, cewa Imam Ali alaihi salam ya ce: "Laula ma sabaqani min ra'ayi Umar, min ra'ayi Ibn al-Khattab ma zana illa shaqi." Da lafuza mabambanta cewa Imam Ali alaihi salam ya ce ba da ban abin da Umar bin Khattab ya faɗa na ra'ayinsa ba, to da babu wanda zai yi zina sai mutumin banza. Wato ba da ban Umar bin Khattab ya haramta yin mutu'a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya halatta ta ba, yake cewa wato ainihin da babu wanda zai yi zina a cikin musulmi sai mutumin banza wanda ba shi da rabo. Ma zana illa shaqi, sai mutumin da yake mutumin banza bai da rabo. Ba ma a fakaice bawan Allah nan sai yake cewa ai wato wani shaki ne ya faɗa, wadda wannan magana ce mummuna, saboda wannan magana tana koma ne ga Imam Ali alaihi salam, ko da bai sarraha ba, amma maganar sa a fakaice abin da take nunawa kenan, ko da ya danganta ya ce wani ne ya faɗa. Inda adalci zai alal aƙalli wato ainihin sai ya ce wato kamar magana in ma ba bai yadda da magana bai ce kamar magana da ake dangantawa al-Imam Ali alaihi salam a ruwaya Ibn Jurayj. Amma bawan Allah nan sai kawai ya ce wato wani shaki ne yake faɗa a cikin musulmi, astaghfirullah. Wanda wannan magana Imam Ali alaihi salam kai tsaye yake nufi, ko da bai sarraha ya faɗa baro baro ba, kamar yadda ɗabi'a sace ya saba faɗan munanan maganganu akan Imam Ali alaihi salam da sauran Ahlul Bait alaihi salam, wanda alal aqalli shi kuma ya dage yana ta so sai an girmama ra'ayin mazhabarsa ko mazhabobin da yake karewa, yana cewa lallai lallai su ne akan daidai, wajibi ne a bi su, wajibi ne a girmama malaman su. Amma a lokaci guda kuma Imam Ali alaihi salam da yake sahabin manzon Allah, babban sahabi, shugaban sahabbai wanda babu kamarsa, kuma a lokaci guda yana cewa maganarsa shakiyanci ce, kuma shi yana so ya ce a girmama wato ra'ayin mazhabarsa ta Malikiya da yake bi, yana cewa wajibi ne a girmama ta, mazhabarsa shine daidai, kamar yadda ya maimaita a cikin magana. Ƙoƙarin da ma yake ta nuna kenan, ka a yi riko da ma ra'ayin wasu mazhabobi, ka a yi riko da maganganun wasu malamai, ka a yi riko da ijtihadin wasu, ijtihadin mazhabobin su shine daidai, kamar yadda za mu ji a nan yana faɗa.
In an zo fannin fiqihu, a imma huɗu muke da su, al'a'immatul arba al-mujtahidin, su guda huɗu ne: Abu Hanifa, Malik, Shafi'i da wa kuma? Su huɗu ne kawai. Kaka kawo wani, kaka kawo Laith bin Sa'ad. Laith bin Sa'ad Allah bai ma ilimin shi albarka ba. A'a, muna tsaya don suna kawo idan Laith ya ba Malik raddi. Mutane biyu ne, malamin nan ya ba wannan raddi, wannan ya ba wannan raddi, kun gane? Sai Allah ya yi ma ɗaliban wannan albarka, suka zo da ilimin shi mutawatir har yanzu. To kai in ba fitina ba, ilimin wa za ka ɗauka? Wanda Allah ya ma albarka ko wanda bai ma albarka ba? Wanda ya ma Allah albarka.
Wanda wannan magana wallahi tallahi tana ɗaya daga cikin matsala wato ta mabiya addinin wato Wahabiyya, tana ɗaya daga cikin matsala ta 'yan ƙungiya, tana ɗaya daga cikin matsala mata wato Ahlus Sunna wal Jama'a, shine wato ya zamanto cewa ijtihadi an kulle ƙofarsa ko an nuna a ijtihadi na wasu mutane ne. Ijtihadi ƙoƙari ne na malamai. To bai kamata a ce dan wani malami ya ijtihadi a ce kuma ba ta yadda za a lambaran, ba ta yadda za a yi wani malami shi ma ya zo ya ijtihadin sa. Abin da yake nuna cewa waɗannan wato ainihin su hudun nan su ne ƙarshe, ba zai yi wato a intiƙadin ra'ayinsu ba, ba zai yi wani ya ijtihadi wato a maƙabilin ra'ayinsu ba, yana cewa ilimin asma ilimin wasu su Allah bai sa mai albarka ba. Wato wajibi ne wato duk ijtihadin da suka wannan shine daidai 100% a wajen Allah, ba zai yi kuma wani ya zo da wani dalili ko ra'ayi da ya fi nasu ba. Bayan wannan ba shi ba ne mantikin Alqur'ani. Allah subhanahu wataala ko da yaushe hatu burhanakum in kuntum sadiqin, magana ake ta hujja, magana ake ta wato ainihin dalili. Amma wato ainihin shi yana nuna lallai lallai mazhabobin nan guda huɗu su ne daidai, ba duk wasu mazhabobi da ba su ba, mazhaba Auza'i, mazhaba Sufyan, mazhab duk waɗannan mazhabobin yana nuna cewa duk ijtihadin da za su yi fa ba daidai ba ne, su na mazhabarsa su ne daidai. Wanda wannan ra'ayin riƙau ne, yana gadar da ta'addanci na tunani wanda yake kaiwa ga ta'addanci na aiki, yana gadar da abubuwa munana da yawa, wanda da yawa daga cikin matsalolin musulunci wannan tunanin ne ya kawo shi. A ce wani malami ya yi ƙoƙari sai a zo a ce ai lallai wannan ƙoƙarin nashi da ya shine daidai. Nafsin matsalar sahihin Bukhari. To wannan matsala ce wadda take mai wato ainihin sun daɗe a kanta. Dan me zaka ce lallai lallai kai ra'ayin da kake kai shine daidai, ko kuma ka ce lallai lallai ra'ayin mazhabarka shine daidai, wanda a mazhabar taka ma ana samun saɓani? Matsaloli ne na matsaloli da yawa, wato ainihin babu dalili, babu hujja a mazhabar taka, amma saboda ra'ayin riƙau na mazhaba sai a ce shi za a yi. Kamar misalin matsalar wato ainihin mafi ƙarancin sadaki da ra'ayin Maliku shine wato rubu'in dinari, shine mas'ala wanda wannan babu dalili a Alqur'ani, babu a sunna, babu wani sahabi, babu tabi, kawai ra'ayi ne da kiyasi. Kuma kiyasin ma a cikin almajiransa akwai wanda ba su yarda da wannan kiyasin ba, da ya kiyasta wato ainihin farji da yanke hannu na ɓarawo, ya ce rubu'u dinar. Babu wannan shine dalilin. To shi wannan zai zama dalilin ƙayyade ƙarancin sadaki. To amma sai a ce dole yanzu kuma wannan ra'ayin za a yi, saboda menene? Saboda shine ra'ayin Malikiya, tare da cewa akwai wasu mazhabobin da ba sa kan wannan ra'ayin, kamar Shafi'i ko kuma wato ainihin Hambaliya ko makamancin haka. Amma kullum wannan bawan Allah sai ta nuna a'a, lallai mazhaban nan dole sai an yi riko da mazhabarsa, wanda matsala ce ta dalili. In mazhaba ka ta dalili da hujja fabiha, sai a riko da sai ka ce a riko da shi. Amma wani ya zo ya ijtihadi kuma baka da ikon ka ce a'a, lallai naku ne daidai, kuma kana nuna cewa ai abin da yasa saboda dalilin ka shine waɗancan malaman Allah bai sa ilimin sa albarka ba. Kai na malamin ka wai Allah ya sa masa albarka, ta yaya? Ya aka ka sani wannan? Yaushe ya zama milaki? Yaushe ya zama hujja? Dalili kawai shine malaman wasu Allah bai sa ilimin sa albarka ba, ko ba a nakalto shi bit tawatur ba, shine hujja. Wai Allah bai sa masa albarka ba, wallahi wannan abin dariya ne. Ta yaya kawai ka ce Allah bai sa ilimin wani albarka ba, dan haka ba za a riko da ra'ayinsa ba? Ai dalili ake kalla, hatu burhanakum ne, a zo da dalili a kalla, sawa'un akwai wanda suke da riko da wannan mazhaba ko babu wanda suke riko da wannan mazhaba, an nakalto wannan ra'ayin ko ba a nakalto, duk ba shi ba ne muhimmi. Muhimmi shine wannan dalilin nashi yayi daidai da Alqur'ani da sunna ko bai daidai ba. Ba wai ka ce kawai malaman ku saboda maza ba su sun rayu sun zo har wannan zaman da muke ciki, da haka su ne daidai. Wannan baya lazimta kasancewarsa daidai, wanda a zamanin malamin naka akwai mazhabobi sama da 100, amma siyasa da gwamnatoci aka dankwafe sauran malamai da sauran mazhabobi, aka ɗaga mazhabar taka da kake tutiya da ita. Gwamnatoci suna zuwa aka ɗaga waɗannan mazhabobin. To yaushe wannan zai zama hujja, zama dalili? Da haka wannan magana wato ainihin magana ce wacce take akwai son zuciya ko akwai tahafuti alal aqalla a cikinta. Kawai ka ce dole mazhabobin da kuke riko da su su ne daidai, saboda menene? Wai ragowar malaman su mazhabobin su ba su shahara ba, ko kuma Allah bai sa ilmin su albarka ba. Aka kasan Allah bai sa mai albarka ba. Da haka wannan magana ta matsalar auren mutu'a, kamar yadda kai da kanka ka faɗa cewa menene a farkon musulunci kake duk an yi ittifaqi auren mutu'a, wato ainihin manzon Allah ya halatta, Alqur'ani ya halatta, manzon Allah ya halatta, kuma an yi a zamanin manzon Allah da zamanin sahabbai, sai da ka ba aka samu suka zo suka haramta, kamar yadda kai da kanka ka tabbatar ka faɗa haka.
Nikahul mut'a da an yi halatta shi, sannan kuma aka zo aka haramta shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaura akan haramun ne bittifaqi a'immatil arba'a. Shi yasa ka ce idza ikhtalafu fil furu'i wal hawadith fala yukhraju an jama'atihim.
To bai yiwa kuma yanzu Kaga yaƙini kenan muke da shi, amma haramtawa hatta a wajen ku duk kama kama ne da zato. To yaushe mutum zai riko da zato ya saki yaƙini? Ba a warware wato yaƙini da zato. Yaƙini shi yake warware yaƙini. A samo sakankan cewa lallai ya tabbata an haramta din. To amma babu, duk kama kama ne, ku ce kaza, ku ce kaza, ku ce kaza, shine fa dalilin. To yaushe kuma za a riko da zato da kama kama a bai yaƙini? Tunda duk musulmi sun yi ittifaki abin nan halal ne, kawai dalilin haramta a kama kama ne. Kuma kama kama ba hujja ba ne addini. Daga cikin masadiru na shari'a, abubuwan da ake dogara da su a hukuncin shari'a, babu kama kame. Kama kame ba hujja bace ba. A kawo dalili da yake haramta sai a riko da shi, to babu. Kuma abin nan wadihi ne, an san me matsayin Ahlul Bait alaihi salam akan wannan mas'ala, an san kuma me matsayin Imam Ali alaihi salam. Amma kuma ka zo kana cewa wai shakiyanci, ra'ayin shaki, ra'ayin Imam Ali alaihi salam ne ra'ayin shaki. Wannan magana ce gaskiya akwai son zuciya a cikin ta. Kuma magana a riƙe mutane ka ce lalle lalle sai an bi mazhabar ka, daidai take ko ba daidai take ba, wannan ma magana ce akwai tahafut ko akwai son zuciya a ciki. Abin da ake nema shine dalili da hujja, me daidai da Alqur'ani da karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dama mun gode Allah, mu muna riko ne da karantar waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a yi riko da su. Sun ce halal ne, sun halatta, sun halatta, sun ƙarfafa akan halaccin sa, ko akan wannan matsayin muke. To amma a zo a ce lalle lalle ga wata mazhaba wai dole sai an kakaba mutane ra'ayinta, kuskure ne, bayan akwai kusakurai da yawa akan ra'ayoyin mazhaba. To amma kuma an zo an riƙe sama da shekara 1000 a ce lallai sai an bi wannan ra'ayin wannan mazhaba, ta hakan zai yi? Magana ta Allah, waɗannan maganganu masu tarin yawa da ya, akwai maganganu da yawa da ya, akwai duba a cikin maganganun, akwai nau'i na abin dariya ma, ko kuma akwai wato karo da tafka da warwara a cikin waɗannan maganganun. Alal aƙalli Allah Ubangiji ya samu dace. Lallai masu hankali dai suna bibiya kuma suna hukunci akan irin waɗannan mas'alolin. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.